Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ta shahararren malamin addinin Musuluncin nan, kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano, ya yi fashin baƙi a kan maganganun Dr. Ahmad Gumi na zuwa ƙasar Iran da ya dawo, ya zo ya ce lallai ya kamata al'umma su dinga tura yaransu ƙasar Iran suna ƙaro karatu, wanda wannan da sauran maganganu na zuwan Dr. Gumi ƙasar Iran ya jawo cece-kuce a cikin malamai, musamman a ɓangaren Izala, inda ake gani Dr. Ahmad Gumi ya karɓo kwangila ne don ya zo ya yaɗa Shi'a a cikin mutane. Shehin malami Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani ya bayyana wa duniya cewa maganar fa da Dr. Ahmad Gumi ya yi fa, maganarsa ga Dr. Ahmad Gumi gaskiya ne, kuma duk wanda ya soki Dr. Ahmad Gumi akan wannan maganganun da ya yi, to fa wallahi bai nufi Allah ba, kuma mutumin nan ko malamin nan da zai soki Dr. Ahmad Gumi akan haka bai san komai ba sai ta'assubanci da son zuciya. Malami Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani ya bayyana dalilansa da ya faɗi haka. Ku kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani.
Na laluman domin mun san sababin da ya kawo wannan abu.
Sannan ya ce me yasa ake kyamar kai 'ya'ya ƙasar Iran bayan ana kai su sauran ƙasashen Turawa na duniya don su koyo ilimi? Menene bambanci?
Muna kai 'ya'yanmu Amerika ba da Ingila don su koyi kere-kere, don mun ga sun yi kere-kere, amma in ka tura ɗanka Amerika ka ce je ɗauko addinin su ne? A'a, kere-keren su ka ce. Muna tura 'ya'yanmu Ingila, mun ce su ɗauko addinin su ne? A'a, haka ma Iran tana da nata abubuwa na alheri. Don ka tura mutum Iran ba wai ana nufin ka je ɗauko aƙidar Iran ba ne, amma suna da wani janibi wanda zai taimaka, balle kuma tun da dai musulmai ne, suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suna da Qur'ani, sun yarda da annabinmu, to mu zo mu haɗu da su kamar yadda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, musulmi ku haɗa kai. To wurin conference ko ku haɗuwan taron haɗin kai, ta nan ne za a ce to mun ga ku kuna yin kaza, ku bari, kuma ku ce mu me muke yi, sai su ce kuna yin kaza, sai to mu mun bari. Ba haɗa kai ba? To shine Allah ke so, ba kowa tsaya gefen shi ba. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, ko ne.
To alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in daril azim. To tunda gaskiya tana fitowa daga bakin in izala, to muna godewa Allah. Wato wannan abin ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya, wannan magana da Dr. Gumi ya faɗe ta a yanzu, kuma magana da yake faɗa gaskiya ce, kuma duk wanda ya kauce da kan wannan gaskiyar wallahi bai nufi Allah ba, kuma bai san komai ba in ba ta'assubanci ba. Abin da yasa na ce wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya shine a cikin shekara 2018 na yi tafiya zuwa Masar. Na je ina neman karatu, na neman scholarship, amma abu bai samu yadda nake so ba. Ban jima ba sai na wuce ƙasar Iran, inda na samu scholarship har guda biyu domin na je na karanta PhD a abin da ake kira Muslim thought, wato tunani na ko kuma mu ce falsafa da fikir alfikir islami. Amma saboda yanayin rarrabuwar kan musulmi da yanda aka mai da Iran kamar wata ƙasar koyo majusanci, sai zamana tsallakewa ta daga wannan ƙasa zuwa Iran sai ya zamo tamkar wani zunubi na aikata. Don haka har na shiga ƙasar kusan na shekara mutane ba su san ina ciki ba, har na mutane da suke wasu ma daga makusanta. Saboda me? Saboda yanda musulmi suka lalace tsakaninsu kawai saboda izalanci da wahabiyanci da ta'assubanci na ƙabilanci. Mutum ba zai je Iran ba sai a ce masa waye mutu waye tashi. Amma abin da ya ban mamaki shine sanda na tashi na tsallaka na bar Iran na shiga Turai, Italy, kaga dai waccan musulmi ne, wannan kuma kiristoci ne. Sai ma kiran ka za a dinga ana taya ka murna ko kuma ana maka magana wai ka je ƙasar Turai.
Wannan musulmi, lalacewar mu ina ta je, ina ta kai haka? A ce wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuke fuskantar alƙibla, ku jera sahu tare da shi ku yi sallah, kuma kafiran da suke wanda kuke ƙaunacen suke ko kuma kuke ƙulla alaƙa da su suke harin ku du gaba ɗayan ku. Saboda me? Saboda kun yi musharaka a suna na musulmi, musulunci. Amma wai dan uwanka musulmi ne zaka ringa ɓoye masa saboda ka shiga Iran ko kuma ka je ƙasar su domin yin karatu. Kuma wallahi abin da muka gani a Iran, ƙasashe da yawa na Turai ma su ba su da abin da suke da su, tun daga kan abubuwa na ci gaba, sannan abubuwa da suke na musamaha da zamantakewa mai daɗi da hurriya ta 'yanci, ka yi yadda kake so ka bautawa. In ka duba mu, mun shiga matsayin mu na sunna kuma mun shiga cikin waɗanda suke in Shi'a, amma ranar Juma'a za mu tafi masallacin Juma'a namu, za su ce a da lafiya, ku yi mana addu'a. Kuma sannan za su kirawo ka, ka zauna in za ku yi karatu, ka buɗe musu karatu da Alƙur'ani, ku tattauna da su kuma sa'ala. Kuma har na je na dawo, ba wani dirasa da mu kafa ba, ba mu karanta ba ta fuskar al'alamul Islami, tun daga kan wahabiyancin, kuma bisifa ainihin me ake cewa adila. Za a ɗauko maka misali salafism, a yi maka dirasa su, a gaya maka shiga mutashaddidun, ga gairar mutashaddidun, mutawassidun, ga mu'tadilai. Haka su ma sufaye, haka su ma yan Shi'a din duk. Kuma malami ne zai zo maka babba da rawani da komai, babba cikakken ɗan Shi'a, ya maka bayani. A ɗauko kuma fikiri na Turai, su ma falsafa su irin su Immanuel Kant, gasunan su Hegel, su waye, duk ai maka fashin baki akan fassarar ainihin tunaninsu da kwakwalinsu. Amma mu wanda da yawa wasu abubuwa ban fahimce su ma na daga yadda alaƙar alamul Islami da al'alamul Arabi da kuma ce al'alamul Garbi take, sai da na je wannan kwas na fahimci abubuwa da daman gaske. Kuma har muka je muka dawo, ni da wasu 'yan uwa wanda suke 'yan Ahlus Sunnati, ainihin muna mu'amala da su, suna mu'amala da mu, mu je nan mu je can, kuma sun san mu ga yanda muka fito. Kuma ba a tirsasa maka an ce lallai sai ka je wani taro nasu ko ka yi wani abu nasu ba. A'a, hurriya ce taka, bare kuma mutum. Amma abin da ya ban takaici shine ni ɗin nan da kaina a ɗan shekara ɗaya da ta wuce nan, wajen mutum huɗu ko biyar na samo admission, ɗaya PhD, biyu masters, akwai masu digiri, kyauta za su je su karatu. Amma saboda tsabar duhun kai irin na mutanenmu, sai wani ma wai kira ni, wai babarsa ta ce aure za ta zai yi, sai ya yi aure kaza. Ka ji wata magana. Wani ma ya kira wani, wai shi wallahi waye mutuwa. Haka dai shiriri ta kala kala. An baka scholarship ka je ka karatu full, duk da an san ba kuɗi suke ba, amma za su baka wajen kwana, za su baka ainihin abinci kai karatu, ko da ba za su baka kuɗi ba. Za ka tashi ka ci abinci kafa da rana da dare, amma a ɗan kuɗi shi za su ɗan maka, wanda kuma akwai hanyoyi da dama na mutum zai iya kuma sake neman na kanshi a wannan lokaci. Amma abin takaici, wai saboda kasancewa 'yan Shi'a ne, sai mutum ya nemo admission ya kawo, sai ya zo ya ce shi ya fasa zuwa, ko iyayensa ko wasu sun hada shi zuwa. Wannan duhun kai da jahilci ina ya kai? Alhali ga Tura suna shiga ƙasar. Ni yanzu da na je can, yawon da na yi a cikin ƙasar Iran, daga masallatai sai mazarat nasu, in je na gani yaya suke abubuwansu. Amma abin da zai baka mamaki, sanda na shiga Italy, duk wata coci ta Italy, in dai a garin mu take, na shige ta. In dai tana da wani tarihi, na shige ta, amma mutane ba su ce min open ba. Amma da zan haska kaina a masallacin yin Shi'a, za a yi min ca. Kai, wasu ma sai sun bi ta yanda kake aiki ko kasuwancin ka, an bata maka suna, an ce kai kaza kaza ne. Wallahi wallahi musulmi mu faɗaka. Taron nan da Dr. Gumi ya je, taron nan da Dr. Gumi ya je, me ya kai shi? Duk ƙasashen duniyan nan na musulmi, tun daga Saudi Arabia zuwa ƙasa, ba wata ƙasa da ta damu 100% ta shirya taro akan yaya Filistini ake musu, ya za a haɗa kan musulmi wajen ganin an kawo ƙarshen wannan iskanci da Isra'ila suke yi a Gaza. Amma wannan taron da shi Gumi ya je, amma wai bai tsira ba, ake tsine masa, ake zage shi. To idan musulmi suka zamo haka, to me kenan? Shine abin da Annabi yake cewa da aka ce da aka tambaye ce za ku zamo ka gusa an ka gusa, idan ya ce kai yushaku an ta wato ta tada'a alaikumul umam, ko kamata ta da ainihin wani alal ƙasa ɗin nan, wato kamar yanda ake ainihin akalatu alal lokacin da kamar aka kewaye kwanan abinci ake datsa, haka za a kewaye musulmi ana datsa su, ana cin mutuncinsu.
Manzo Allah ya ga sabon suka ce, "Ina Rasulullahi, ba mu da yawa a lokacin." Suka ce, manzo Allah ya ce, "Kuna da yawa, sai dai yawan ku ya zamo gusa'an ka gusa as-saili," wato tamkar ainihin shara ce, irin diddigin nan da ruwa yake zuwa ya tafi da shi, haka musulmi suke. To wannan yanayin fa muka shiga yanzu shine muka rasa. Wai har musulmi zai tashi ya je wata ƙasar musulmi a kafa mambari ana zagin sa, ana tsine masa saboda ya je ƙasar da ta saba da shi a fahimta ta addini. To wallahi mu ku talaka. Shi yasa na ce dama zan yi wannan bidiyon a taƙaice dan musulmi su ƙara faɗaka, sun cewa mu ba mu da abokin gaba kuma ba ma gaba da kowa. Saɓani a musulunci haka Allah ya yi shi, kuma wala yazaluna mukhtalifina, kuma ba wanda ice ga wata firka da za ta zamo wai ita ce najiya, ƙarya ne. Duk wanda ya ce akwai ta firka najiya tsakanin ko ɗan Shi'a ne ni ko ɗan wa, ƙarya yake. Firka najiya abin da Annabi yake magana akan ta shine waɗanda suke aikata ayyuka na jin kai da tawasuli da bautar Allah yanda Allah da manzansa suka tsara, ba wai fahimta da ta sassaɓa ba. Idan kana can firka ko kana wancan, komai kasancewarka a cikin sunna ko a cikin waye, idan baka bi abin da yake mai kyau ba, zuciyarka ta watsa kuma wallahi wuta mutum zashi. Haka ko a wace firka mutum yake, in yi aikin da manzon Allah yake na tausaya wa al'umma da jin kansu, ya bauta wa Allah tsakaninsa da shi daidai da daidai, to wallahi aljanna ce da shi. Ba wani magana wai mu ne Ahlus sunnati, mu ne firqatin najiya. A kula da wannan abun, halaye su ne wannan firka najiya din, ba maganar firka ni daga sunna nake, ni daga Shi'a, ni daga khawarij nake, ni daga wannan ba. Da fatan wannan faɗakarwa za ta je ga wanda suke da ruwa da tsaki, a ƙyale yara su je su karatu yadda ya kamata, ko ina ana samun ilimi ba tare da wani takura ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani kenan aka ji a yayin da yi fashin baƙi akan maganganun Dr. Ahmad Gumi, wanda wannan maganganu da Dr. Ahmad Gumi ya yi ya jawo cece-kuce a duniyar Musulunci, musamman ta ɓangaren Wahabiyawa, inda wasu malamai suke sukarsa, suke faɗan baƙaƙen maganganu a kan sa, musamman zuwan da ya yi ƙasar Iran ya dawo kuma ya zo ya yi wannan bayani. An ji yacce Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani ya faɗa cewa lallai maganar Dr. Ahmad Gumi gaskiya ce na a dinga kai na mutane su dinga zuwa ƙasar Iran suna karatu. An ji tarihin da Sheikh Dr. Mu'az Attijani ya kawo na yacce ya shiga ƙasar Iran ya je karatu, kuma da abubuwan da ya faru na zaman lafiya da sauransu, kamar yacce ake mutane suke tura 'ya'yansu ƙasashen Turawan nan da Yahudawa, ƙasar Iran, ƙasar Amerika, ƙasar Ingila da sauran ƙasashe karatu, amma ba sa cewa komai. To kan me ba za a tura mutane ƙasar Iran ba sai a soke su, sai a soke su? Wannan shine abin da Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani yake ƙara nuna wa al'umma. To Allah ya ɗora mu akan hanyar gaskiya, amin. A zamo tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka daga malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.